الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana daren Laraba ne wanda ya daidai da daren 5 ga watan Jumada Thaniya, hijira na da shekara 1431, daidai da 18 ga watan Mai shekara ta 2010. Wannan shine kaset na biyar daga cikin jeren giyar karatuttukan Yahaya Yola, wato aji na musamman domin koyo da kuma koyar da karatun Alkur'ani a bisa tsari na magabata bayan Allah mutanen kirki. Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara musu yarda. A bisa yadda muka tsara, za mu ainihin fara da ta'awuzi, mu karanta Suratul Fatiha, sa'an nan sai mu ci gaba daga inda ainihin muka kwana a makon da ya gabata. أعوذ بالله السميع العليم
أعوذ بالله السميع العليم
من الشيطان الرجيم.
من الشيطان الرجيم.
من همزه ونفخه ونفثه.
من همزه ونفخه ونفثه.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين.
الحمد لله رب العالمين.
الحمد لله رب العالمين.
الحمد لله رب العالمين.
رب العالمين.
رب العالمين.
ع ع عالمين.
عالمين.
الرحمن الرحيم.
الرحمن الرحيم.
مالك يوم الدين.
مالك يوم الدين.
إياك نعبد وإياك نستعين.
إياك نعبد وإياك نستعين.
اهدنا الصراط المستقيم.
اهدنا الصراط المستقيم.
صراط الذين أنعمت عليهم.
صراط الذين أنعمت عليهم.
صراط الذين أنعمت عليهم.
صراط الذين أنعمت عليهم.
أنعمت عليهم.
أنعمت عليهم.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
قل هو الله أحد.
قل هو الله أحد.
الله الصمد.
الله الصمد.
لم يلد ولم يولد.
لم يلد ولم يولد.
ولم يكن له كفوا أحد.
ولم يكن له كفوا أحد.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
قل أعوذ برب الفلق.
قل أعوذ برب الفلق.
من شر ما خلق.
من شر ما خلق.
ومن شر غاسق إذا وقب.
ومن شر غاسق إذا وقب.
ومن شر النفاثات في العقد.
ومن شر النفاثات في العقد.
ومن شر حاسد إذا حسد.
ومن شر حاسد إذا حسد.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
قل أعوذ برب الناس.
قل أعوذ برب الناس.
ملك الناس.
ملك الناس.
إله الناس.
إله الناس.
من شر الوسواس الخناس.
من شر الوسواس الخناس.
الذي يوسوس في صدور الناس.
الذي يوسوس في صدور الناس.
من الجنة والناس.
من الجنة والناس.
To alhamdulillah, a makon da ya gabata mun fara ainihin bayanai dangane da abin da ya shafi falalar Qul huwallahu ahad, a inda muke karantowa daga tafsirin al-Imam al-Qurtubi, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Dama muka ce matakin farko abin da za mu, muna son waɗannan surori za mu bi su ne gaba ɗayansu, da Suratul Ikhlas da Suratul Falaq da kuma Suratul Nas, za mu haɗa su gaba ɗaya wajen gabatar da tafsiransu insha Allahu ta'ala. Amma matakin farko shine mu ji hadisan da suka zo dangane da falalar kowace sura da kuma bayanai a kai, sa'annan sai mu zo mu ɗauke su mu ainihin ba su fassara ta gaba ɗaya insha Allah, saboda alaƙar da suke da ita da ainihin junansu. A makon da ya gabata mun karanto hadisan da ke magana dangane da falalar waɗannan, wato falalar wannan sura ta Ikhlas. A yau ina so ne zan gabatar mana da wata tsoratarwa wadda tana daga cikin aikin da malaman farko suke a wajen manhajiya ta karantar da ilimi. Shine idan suka karantar da kai suka gaya maka falalar kaza, sai kuma su zo su karantar da kai abubuwan da ba su tabbata ba a wannan babi. Qul huwallahu tana daga cikin ɗaiɗaikun surori a cikin Alkur'ani waɗanda akwai hadisai da yawa waɗanda suka zo masu falalarsu, mun ji kaɗan daga cikinsu a makon da ya gabata. To akwai kuma wasu hadisan waɗanda ba su tabbata ba. To kasantuwar ana yawan hujja da waɗannan hadisan, su ne zan karanto mana su gaba ɗaya tare da bayanai dangane da su. Su ma ɗin da al'imamu al-Qurtubi shine ya ruwaito ainihin su, ya kawo su a cikin wannan littafi ta hanyar malaman da ya ɗauko, kama ainihin Jami'u Tirmidhi, kamar Mu'jamu Tabarani, da kuma waɗansu littattafai waɗanda za mu ji insha Allahu ta'ala. To sa'an nan sai kuma mu tsallaka mu shiga dangane da bayanin da ya shafi Suratul Falaq, sannan da kuma bayanan da suka shafi Suratul Nas. Daga cikin hadisan da ba su tabbata ba, don haka jama'a, duk wanda yake jin wannan kaset ɗin, to sai kuma ya ji kaset ɗin da ya gabata a baya domin ya samu gamsassun bayanai akan hadisan da suka tabbata na falalar Qul huwallahu. A yau za mu yi bayanin hadisan da ba su tabbata ba ne. Tirmidhi ya ruwaito daga malamin shi mai suna Muhammad ibn Marzuq al-Basri قال يتي حدثنا حاتم بن ميمون أبو سهل عن ثابت البناني عن أنس بن مالك عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال، أنس يتي النبي صلى الله عليه وسلم يتي: من قرأ كل يوم 200 مرة قل هو الله أحد محي عنه ذنوب 50 سنة إلا أن يكون عليه دين. Wanda duk ya karanta Qul huwallahu ahad so 200 a wuni guda, to za a share mishi zunubai na shekara 50, sai dai in ana bin shi bashi. To wannan hadisin abin da yake cewa da ya inganta shi ne, idan har ka karanta surar Ikhlasi kafa 200 a rana ɗaya, za a share maka zunubai na shekara 50, sai dai ana bin ka bashi. Kenan hadisin ya zo ta wani wurin don ya bayyana falalar Qul huwallahu da yadda take da roman kankara zunubi, sannan kuma ya zo don ya bayyana haɗarin ainihin bashi. Ina fatar an gane.
Wannan hadisi gaskiya saboda Allah yana ɗaya daga cikin hadisai waɗanda ba su tabbata ba, kamar yadda bayanai za su zo. Sai dai kuma abin da nake so mu gane shine, hakika wannan falalar ba ta tabbata ba, domin hadisin bai tabbata ba. Amma tsoratarwa game da bashi fa, to shari'ar Musulunci ta tsoratar dangane da cin bashi da kuma taurin bashi. Ya zo cikin hadisai ingantattu, Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce wanda duk ya ci bashi da nufin ya ci ya cinye, wato ba da nufin ya biya ba, Allah zai watsa albarkar wannan bashi da ya ci, sannan kuma Allah zai kuntata mai, ba zai samu damar biyan wannan bashi ba. Sannan wanda kuma ya kasance a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama aka aje gawa zai mata sallah, yakan tambaya: "A alaihi dain? Ana bin wannan mamaci bashi?" In aka ce sai ce: "Sallu ala sahibikum, ku yi wa dan uwanku sallah." Annabi baya sallah ga wanda yake ainihin wato da bashi a kan shi. Sannan hadisi ya sake zuwa, Al'imamu Abu Huraira cikin sahabbai ya ruwaito, wata ran Annabi an yi sallah asuba sallallahu alaihi wasallam, ya miƙe ya ce: "Yan uwan wane suna nan?" Aka ce a'a. Ai aka yi shiru. "Wane yan uwan shi na nan?" Aka ce a'a, ya rasu ne a misali a jiya. Yan uwan shi suka yi shiru. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama a karo na uku ya ce: "To, ya rage muku, ko dai ku ainihin wato ƙwace shi daga azabar Allah, ko kuma ku sallama shi ta shan azabar Allah saboda dirhami 2 da ake bin shi bashi," kamar ka ce naira 2 ko kwandala 2. Abu Huraira ya ce a guje suka tashi dangin, suka je suka biya, suka dawo suka ce sun biya. Sai Annabi ya ce: "Al'ana baradat alaihi jildatuhu, a yanzu ne fata shi ta huce daga azaba da yake sha." Waɗannan hadisai dukkansu suna nan a cikin littafin Ahkamul Jana'iz. Hadisai ne sahihai ingantattu, babu shakka dangane da ingancin. Sannan ya kasance cikin hadisin da Bukhari ya ruwaito, Aisha Allah ya kara mata yarda ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallama kullum ya sallah, ƙarshen sallar shi sai a ji cikin addu'o'in da yake yana cewa: "Allahumma inni a'udhu bika min al-ma'athami wal maghrib." Allah, ina roƙon ka raba ni da duk abin da zai ja mini in yi laifi, ya Allah kuma ka raba ni da taurin bashi. Sai aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama, me yasa kake yawan roƙon Allah ya raba ka da taurin bashi? Sai ce in mutum yana da taurin bashi zai zama yana da alkawari yana sabawa, sannan zai rinka yawaita ƙarya. To waɗannan hadisan sun ishe mu game da falalar, wato game da haɗarin bashi. Ina fata an gane, sun isa su tsoratar. Dangane da falalar Qul Huwallahu kuma, hadisan da muka karanto a makonnin da suka gabata cikin Bukhari da Muslim da Musnadul Imam Ahmad, sahihan hadisai sun ishe mu mu gane falalar Qul Huwallahu. Amma wannan hadisin hadisi ne bai inganta ba. Da wannan isnadin da al-Imamu Tirmidhi ya sake ruwaitowa daga Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa wai Annabi ya ce: "Man arada an yanama ala firashihi fanama ala yaminihi thumma qara'a qul huwallahu ahad mi'ata marra, fa idza kana yawmul qiyama yaqulu lahu rabbu: ya abdi, udkhul ala yaminika aljanna." قال هذا حديث غريب من حديث ثابت عن أنس. الإمام الترمذي ya sake ruwaito wannan hadisi cewa wanda duk ya so ya bacci akan shimfiɗar shi, ya kuma kwanta ta ɓarin shi na dama, sannan ya karanta ƙul huwallahu ahad kafa 100, idan ranar kiyama ta sai Ubangiji ya ce mishi: "Ya kai bawana, ka shiga aljanna ainihin wato da ke dama da kai, ka shiga ainihin wato aljanna ta ɓangaren dama." Shi kan shi Tirmidhi ya ce wannan hadisi garibi ne. Idan Tirmidhi ya ce wannan hadisi garibi ne kaɗai ya shiru, bai hada da hasanun ba, bai hada da sahih ba, bai hada da wata kalma da ke nuna nagarta ba, yana nufin ainihin da'ifi ne. Ina fata an gane. Waɗannan hadisan baki ɗaya Tirmidhi ya ruwaito su a lamba ta 2898. Wannan hadisin mai rauni ne. Abin da ya sa ya zama mai rauni jama'a, wanda ya ruwaito hadisin sunan shi Hatim ibn Maimun. To waɗannan ainihin wato hadisai da za ku ji muna karantawa muna cewa ba su inganta ba saboda wana a ciki jama'a. Ga littattafai nan mun tara a makarantar nan, daga ciki a nan kurkusa da mu akwai littafin Mizanul I'tidal, akwai littafin Lisanul Mizan. Za ka iya zuwa ka karanta tarihin Hatim ibn Maimun. A daren nan muna tashi karatu, kana da yanci ka zauna nan kafin gari ya waye duk ka karanta tarihin. Bari ka ji abin da malamai suka ce. Qala Ibn Hibban, Ibn Hibban ya ce: la yajuzu lihtijaju bihi, bai halatta a kafa hujja da shi ba. Wa qala Ibnu Adiyin, wa qala Ibnu Adiyin, shi ku al-Imam Ibnu Adiyin cewa yayi: yarwi an Thabitin ma la yutaba'u alaihi, yana ruwaito hadisai yana danganta su ga ainihin wato Thabit almajirin Anas, Hadisan da ba a taɓa jin wasu almajirai na Thabit sun ruwaito irinsu ba sai shi kaɗai. Shi kuma kaji an ce ba a hujja da shi. Ko kun fahimta jama'a? Sai malam ya ce yunzar Mizanul I'tidal, a duba littafin Mizanul I'tidal a mujallar na 1 shafi na 428 zuwa 429 da littafin Taqribut Tahzib. Duk waɗannan littafai ga su a nan jama'a. Don haka Hatim ibn Maimun shine ruwaito waɗannan hadisai guda biyu kuma ba su inganta ba. Hadisai biyu ne amma isnadin su ɗaya. Sannan sai hadisi na uku wanda bai inganta ba game da qul huwallahu, shi kuma ya zo ne a cikin Musnad na al-Imam Darimi, wato littafin da aka fi sani da Sunan Darimi. An Anas bin Malik qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Anas dan Malik ya ce manzon Allah ya ce man qara'a qul huwallahu ahad 50 marra, wanda ya karanta qul huwallahu ahad so 50, ghafartu lahu ko ghufirat lahu dhunubu 50 sana, za a gafarta mishi ainihin wato zunuban shekaru 50. Wannan hadisin shi ma dan uwan ɗaya ne. Al'imamu Ibnu Kathirin da kanshi a cikin tafsirin shi daidai wannan wuri na fassara qul huwallahu ya ce isnadin shi mai rauni ne. Haka kuma ainihin har wa yau al'imam al-Qurtubi ya sake ainihin wato ruwaito wani hadisin ta hanyar dai wannan malami wato al'imamu Darimi. Shi al'imamu Darimi ya ce haddathana Abdullahi ibn Yazid qala haddathana Haiwa قال أخبرني أبو عقيل أنه سمع سعيد بن المسيب يقول إن نبي الله صلى الله عليه وآله وسلم قال من قرأ قل هو الله أحد 10 مرات بني له قصر في الجنة. Aka ce wai annabi ya ce wanda ya karanta qul huwallahu kafa 10 to za a gina mishi fada a cikin aljanna. Wa man qara'aha 20 marra buniya lahu biha qasrani fil janna. Wanda ko ya karanta qul huwallahu kafa 20 za a gina mishi fada guda biyu a cikin aljanna. Wa man qara'aha 30 marra, wanda ya karanta ta kafa 30 kuma, buniya lahu biha thalathatu qusurin fil janna, za a gina mishi ainihin wato fadoji guda uku a cikin aljanna. Faƙala Umar ibn al-Khattabi, sai aka ce sai Umar ya ce wallahi ya Rasulallah idan lanukthiranna qusurana. To ko tun da haka ne ya manzan Allah, za mu yawaita fadojinmu da gwargwadon yadda muke ƙara 10 da gwargwadon yadda fada za ta ƙaru. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, aka ce sai manzon Allah ya ce Allahu awsa'u min zalik, Allah ya fi yalwata fiye da waɗannan fadoji da kuke so, ma'ana ku yi ta yi kenan. Kala Abu Muhammad, shi kan shi Darimi da ya ruwaito hadisin sai ya ce Abu Aqil ɗin nan Zuhra ibn Ma'bad, wa za'amu annahu kana min al-abdal. Gashi a ƙasa sai yake cewa wa huwa mursalun. Wannan hadisi yana daga cikin illolin da ke cikin mursali ne, domin Sa'id ibn al-Musayyib ba sahabi ba ne, tabi'i ne. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce kaza. Ina fata an gane. Sannan ya ce wa zakara Abu Nu'aymin al-Hafiz min hadith Abil Ala Yazid ibn Abdullah ibn Shikhir an abihi qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallam man qara qul huwa Allahu ahad fi maradihi alladhi yamutu fihi lam yuftan fi qabrihi wa amina min dhaghtati al-qabr wa hamalathu al-mala'ika yawm al-qiyama bi akuffiha. Wannan hadisin shi kuma cewa yake wanda ya karanta qul huwallahu a rashin lafiyar shi ta ajali to ba zai fitinu, ba zai samu fitinar kabari ba, wato babu azabar kabari, babu tambayar kabari. Sannan kuma za a kuɓutar da shi daga matsewar da kabari yake yi. Sannan mala'iku za su ɗauke shi a ranar alkiyama da fuka-fukansu hatta yujizahu min sirati ila aljanna, har sai sun tsallake da shi siradi su kai shi aljanna. Qala, shi kanshi ainihin wato Tirmidhi da ya ruwaito ainihin shi kanshi da ya ruwaito wannan hadisi, wato da ya tashi sai yake cewa hadha hadithun gharibun min hadisi Yazid tafarrada bihi Nasr ibn Hamad al-Bajali. To wannan Nasar dan Hamad al-Bajali shi kadai ya ruwaito wannan hadisi. Gashi sai ake cewa sannan kuma wafihi Nasr ibn Hamad al-Warraq wa huwa matrukun, mutum ne da ainihin malamai suka yi watsi da shi. Sannan kuma har wa yau shi Nasar ibn Hamad ɗin nan, bari ku ji abin da Muslim ya ce game da shi, zahibul hadith, ya ce hadisan shi duk watsatsu ne. Wa qala Ibn Ma'in, Ibn Ma'in ya ce kazzabun, maƙaryaci ne. Sai ya ce a duba littafin Mizanul Itidal a cikin juz'i na 4 shafi na 251 zuwa 250 Zuwa 251. Don haka jama'a kun ji shi ma wannan hadisi bai tabbata ba. Sa'an nan sai kuma ya ce wa zakara Abubakrin Ahmad ibn Ali ibn Thabit al-Hafiz, al-Imamu Abubakar Ahmad dan Aliyu dan Thabit shi kuma ya faɗi, ya ce an Isa ibn Abi Fatima Arrazi kala, ya ce sami'tu a Malik ibn Anas, naji Malik dan Anas ya kulu yana cewa idza nuqisha bin naqus, haka yazo, idza nuqisha ba nuqira ba, kamar yadda yazo a ayar. Ishtadda ghadabur Rahman, idan ainihin aka yi busa cikin ƙaho sai fushin Allah ya tsanani. Fatanzilul mala'ika, sai mala'iku su sauka, fa ya'khuduna bi aqtaril ardi, sai su dinka nannaɗe ƙasa daga gyaffanta. Fala yazaluna yaqra'una qul huwallahu ahad hatta yaskuna ghadabuhu jalla wa azza. Ba za su gushe ba suna ta nannaɗe ƙasa suna karanta qul huwallahu har fushin Allah ya huce. Wannan hadisi malam ya danganta shi zuwa ga ainihin wato Imam Suyuti ya kawo shi a cikin Addurrul Mansur a mujalladi na 6, wato daidai falalar qul huwallahu din. Sannan ya danganta shi zuwa ga ainihin Tabarani, sai dai kuma an bincika cikin Tabaranin ma babu wannan hadisin a ciki. Gaji wata babban matsala. Sannan kuma wa kharraja min hadisi Muhammad Khalid Aljandi an Malikin an Nafi'in an Ibn Umara, tare da cewa wancan din fa kun ji asali Maliku ne ma ya faɗi, ba daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba, ba kuma wani sahabi ne, ba wani tabi'i ba ne, tabi'u tabi'i ne. Don haka kenan yanzu wannan hadisin ya fi ƙarfin ka ce mishi mursali, domin Malik tabi'u tabi'ina ne. Ya ce ya faɗi maganar kawai, bai ma ce Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce ba. Don haka a hukuncin malaman hadisi wannan sai a ce maqtu', maqtu'un ne. Ina fata an gane. To gashi sai yake cewa har wa yau kuma dai shi ainihin Alhafiz Abubakar Ahmad ibn Ali ibn Thabit ya sake ainihin wato ruwaitowa daga Malik, daga Nafi'u, daga Ibn Umar, qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, aka ce manzon Allah ya ce man dakhala yawmal juma'a al masjida, man dakhala yawmal juma'ata al masjida fa salla arba'a raka'atin yaqra'u fi kulli raka'a bi fatihatil kitabi wa qul huwallahu ahad 50 marra, fadhalika mi'ata marra fi arba'a raka'atin, lam yamut hatta yara manzilahu fil janna aw yura lahu. Wanda duk ranar Juma'a ya ainihin wato shiga masallaci ya raka'o'i huɗu, a kowace raka'a ya karanta Fatiha, sannan ya karanta qul huwallahu kafa 50, kun ga kafa 200 kenan ko? To ba zai mutu ba a duniyan nan sai Allah ya nuna mishi matsayin shi a aljanna, ko kuma sai an nuna wa wani ya zo ya ba shi labari. To wannan ma dan uwan ɗayan hadisin ainihin bai tabbata ba, ina fata an gane. Daga cikin waɗanda suka ruwaito shi akwai Abdullahi ibn Wasif, malamai suka ce majhulun. Gashi nan dai lallai wannan hadisi yana daga cikin hadisan da basu tabbata ba. Yace a duba littafin Lisanul Mizan na Alhafiz Ibn Hajar Al-Asqalani a mujalladi na 3, shafi na 374. Shi ma lisan ɗin gashi nan. Wato abin da nake so jama'a, ina so mu ginu a ilimi kuma ta hanyar ilimi ɗin. Waɗannan maganganun da muke faɗi jama'a, wannan Ƙurtubi namu ne na makaranta. Za ka iya zuwa ka ɗauka an tashi makaranta ka ne kana duba lambobin da ake faɗi da littafan, kana kuma duba waɗannan littafan. Yana daga cikin abin da ke haɓaka ilimin ɗalibi shine a lokacin da aka karantar da kai abu, ka tsaya kai mishi kyakkyawar fahimta. To ko jarabawa ta zo, in ka bi shi sama sama sai ga ka fahimce shi. Amma in kai ta tarawa baka fahimta ba, ranar da buƙata ta zo ta kawo hadda, sai ga al'amari ya rikice maka. Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye. Sannan kuma sai ainihin wato wata riwayar ita kuma daga Jariru dan Abdullahi Albajali, aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wai ya ce man qara'a qul huwallahu ahad hina yadkhulu manzilahu, wanda yake karanta qul huwallahu ahad sanda yake shiga gidan shi, nafatil faqar an ahli dhalikal manzil wa anil jiran, to za a cire talauci daga wannan mutan gida da kuma makwabtan wannan gida ma, rigiji gabji. Ma'ana dai sanda kake shiga gidan naka kana yawan karanta qul huwallahu, to ka ji abin da zai faru kenan. Ibnu Kathirin da kanshi da ya zo daidai wannan wuri a cikin tafsirin shi ya ce isnadin wannan hadisin da'ifi ne, bai tabbata ba.
Sannan sai kuma wani hadisin da aka ce Annabi sallallahu alaihi wa sallama wai ya ce: "Man qara'a qul huwallahu ahad marra burika alaihi, wa man qara'aha marratayn burika alaihi wa ala ahlihi, wa man qara'aha thalatha marratin burika alaihi wa ala jami'i jiranihi, wa man qara'aha 12 bana Allahu lahu 12 qasran fil janna, wa taqulu al-hafaza intaliqu bina nanzuru ila qasri akhina." Wato wannan hadisin cewa ake wai idan mutum ya karanta qul huwallahu kafa ɗaya sai a sa mishi albarka, in ya karanta kafa biyu sai a mai albarka, a sa mai albarka shi da iyalan shi, in ya karanta kafa uku a sa mai albarka, sannan kuma a sa wa dukkan makwabtan shi albarka. Wanda ko ya karanta ta kafa 12, to za a gina mishi ainihin fada ko manya-manyan gidaje guda 12 aljanna, har ma mala'iku da ke gadi ko suke tsare ainihin mutane daga wasu haɗurra da ke samun su sai su ce: "Kai, ku tashi mu je mu ga yadda gidan ɗan uwan nan namu yake." Fa in qara'aha mi'ata marra, in ko ya karanta ta so 100, kaffara Allahu anhu dhunuba 50 sana, Allah zai kankare mai zunubai na shekaru ainihin 50, ma khalad dima'a wal amwala. Amma fa daga cikin zunuban banda zunuban jini, in ya fasa wani kai ko ya kashe wani, to ba za a yafe mai daga ciki ba. Hakanan in ya ci dukiyar wani ba za a yafe mishi ba. Fa in qara'aha 400 marra, idan ya karanta su kafa 400 kuma fa, kaffara Allahu anhu dhunuba mi'ata sana, Allah zai kankare mishi zunuban shekara 100. Fa idza qara'aha alfa marra, in ya karanta ta kafa 1000 kuma fa, lam yamut hatta yara makanahu fil janna aw yura lahu, to ba zai mutu ba har sai ya ga matsayin shi aljanna ko kuma sai an gane mishi matsayin shi aljanna. Wannan hadisi bai tabbata ba domin Aban dan Abi Ayyashin shi ya ruwaito shi. Malamai suka ce shi matruk ne, mutum ne da aka yi watsi da shi, ba a karɓan ainihin hadisin shi. Haka Ibnu Hajarin ya faɗi a cikin Taqribut Tahzib. Hakan an duba littafin ainihin Tahzibul Kamal na Alhafizul Mizzi shi ma za a gani. Sai kuma hadisi na gaba wanda shi ko Sahal dan Sa'ad ne ya ce: shaka rajulun ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam alfaqar, wani mutum ya kawo kukan talauci ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wa dhiqal ma'isha, da kuma kuncin rayuwa. Faqala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah ya ce da shi: idza dakhalta albayta fasallim in kana fihi ahad. Idan zaka shiga gidanka, to idan akwai wani a ciki to kai sallama. Wa in lam yakun bihi ahadun fasallim alayya. Idan kuwa babu kowa a cikin gidan, to ka da kai min salati ni manzon Allah, ka ce: "Assalamu alayka ya Rasulullah." Wa qara qul huwallahu ahad marratan wahida, sannan sai karanta qul huwallahu kafa ɗaya. Fa fa'ala ar-rajulu, mutum ya aikata haka, fa adarra Allahu alaihi rizqa, Allah ya kwararo mishi ainihin arziki, hatta afada ala jiranihi, har sai da wannan arziki ya kwarara zuwa ga ainihin makwabtan shi. Wannan hadisin shi ma dai irin wancan din ne, bai tabbata ba. Ainihin wato wanda ya kawo shi a cikin tafsirin shi shine Fakhruddin Razi, shi ma dai ainihin hadisin bai tabbata ba. To sai kuma ainihin wani hadisi wanda shine hadisin ƙarshe daga cikin hadisan da Malam Qurtubi ya kawo daga cikin hadisan da ba su tabbata ba. Ya ce Anas ya ce: kunna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama bi Tabuk, fa tala'at shamsu bi bayda'a laha shi'a'un wa nurun. Muna Tabuka, in ji Anas, rana ta bullo tana sheƙi tana haske. Lam araha fi ma madha tala'at qattu kadhalik. Yace tunda nake ban taba ganin rana a kwanaki ko shekarun da suka gabata ta fito da haske irin wannan ba. Fa'ata Jibrilu faqala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama: ya Jibril, mali ara shamsa tala'at bayda'a bi shi'a'in lam araha tala'at kadhalika fi ma madha qat. Da mala'ika Jibril ya zo, sai Annabi ya ce da shi: ya kai Jibril, yaya na ga rana ta fito da hasken da ban taba ganin ta leko da irin shi ba? Faƙala, sai Jibril ya ce: zalika li'anna Mu'awiyata ibn Mu'awiyata Laithi tuwfiya bil Madinati yau. Ai Mu'awiya dan Mu'awiya al-Laithi ya rasu ne a Madina a yau, wannan shine yasa. Fa ba'atha Allahu 70,000 malikin yusalluna alaihi, sai Allah ya tada mala'iku 70,000 su mishi sallah. Qala, sai ya ce: wa mimma zalika, ta ya aka yi samu wannan daraja? Qala, sai ya ce: kana yakthuru qira'ata qul huwallahu ahad ana al-laili wa ana an-nahari. Yana yawan karatun qul huwallahu ahad da daddare da rana ne. Wa fi mamshahu wa qiyamihi wa qu'udihi, ko yana tafiya ko yana tsaye ko yana zaune yana karatunta.
Fahal laka ya Rasulallah an aqbida laka al-arda? Sai shi ainihin wato mala'ika Jibril ya ce, ya manzan Allah, ko in takura maka ƙasa ne, wato in jawo maka ƙasa yadda yake zaka ga kabarin nashi, fatusalli alaihi, kai mai sallah. Qala na'am, sai annabi ya ce eh. Fa salla alaihi, sai annabi ya mai sallah. Thumma raja'a, sannan sai ya koma ainihin wato inda yake, wato shi yana Tabuka kenan. Zakarahu Tha'labi, Tha'labi shi ya ambaci wannan, amma dai shi ma bai ainihin tabbata ba. Abu Ya'la ya fitar da shi a lamba ta 4267, da Baihaqi a cikin littafin Dala'ilin Nubuwa, mujalladi na 5, shafi na 245, da Ibnu Abdulbarri a cikin Alisti'ab. A cikin isnadin wannan hadisin, jama'a, akwai Al'ala dan Zaid ko kuma dan Zaidan. Ibn Hajirin da kanshi bayan da ya gama kawowa sai ya ce wahin, shi wannan mutumin da ya ruwaito hadisin mutum ne mai rauni ƙwarai da gaske. Zahabi a cikin Mizan ya ce talifun, wannan mutum lalatacce ne, ya gama lalacewa. Qala Ibn al-Madini, Ibn al-Madini ya ce kana yada'ul hadith, ya kasance yana kirkira hadisan ƙarya. Wa qala Ibn Hibban, Ibn Hibban ya ce rawa an Anas nuskhatan mawdu'a, ya ruwaito wani littafi na ƙarya daga ainihin Anas. Minha, daga cikin abubuwan ƙaryar da ya ruwaito, as-salatu bi Tabuka salatul ghaib ala Muawiyah ibn Muawiyah al-Laythi. Daga ciki hadda wannan hadisin da aka ce wai annabi yayi sallah ga Muawiya dan Muawiya ɗin nan. Ina fata an gane. To wannan hadisin bai tabbata ba. Yadda kuma riwayar ta ƙara zuwa a cikin Musnad na ainihin Abi Ya'la shine fa ba'atha Allahu alfa malikin badala fa ba'atha Allahu 70,000 malikin. Madadin mala'ika 70,000 a cikin wannan riwaya ta ainihin Abu Ya'la sai aka ce mala'iku 10,000. Jama'a, waɗannan su ne hadisai waɗanda Al'imamul Qurtubi ya biyo su baya da hadisai waɗanda suke ingantattu, don kasancewa yana daga cikin manhajin malaman farko, ko a babi ne na tarbiyya, in ka nuna wa yaro ka ci da hannun dama, sai ka ce mishi mai kuma kada ka ci da hannun hagu. Kana nuna wa mutum alheri, kana kuma nuna mai sharri don me? Don ya bashi. Imamu Muslim ko Imamu Bukhari ya ruwaito hadisi, haka Muslim din ma, daga sahabi Huzaifa, ice mutane suna tambaya, wato sahabbai suna tambayoyin alheri, ya ce amma ni kullum ina tambaya annabi game da sharri ne, ba dan komai ba dan kar in afka cikin shi. A ƙarƙashin haka ne malami mai waƙa yake cewa alimtu sharra la li sharri walakin li tawaqqihi. Ina koyan sharri ne ba dan in yi sharri ba, sai dai in yi taka tsantsan in kauce mishi. Jama'a, yana daga cikin tafarkin malaman farko bayyana hadisan da ba su tabbata ba. Al'imamu Abdullahi bin Mubarak wata ran ya bayyana wa ɗaliban shi hadisai waɗanda ba su tabbata ba. Sai wani ɗalibi ya ce, algafarta malam, yanzu irin waɗannan hadisai idan irin ku suka mutu ya za a yi da su? Sai ce ya ishu lahal jihabiza, har duniya ta tashi in dai akwai su sai an samu ƙwararrun malamai. Tsarki ya tabbata ga Allah. Ka duba mamakin Allah, yau da zaran wani na'ura ya bayyana a cikin ku, wani sabon babur, wata sabuwar kwamfuta, wani sabon kaza, kafin nan da wata guda sai ka ji an ce a anguwa kaza akwai wani da ya kware da gyaran shi, ko kafin shekara 2 sai ka ji duk garin an iya gyaran shi, kuma ba wanda ya je Japan ko China ya je koyo gyaran. Haka waɗannan hadisai suke, da gwargwadon yadda ake kawo su, da gwargwadon yadda ake samun malamai masana waɗanda za su bayyana su. Sannan jama'a, hadisai ingantattu da muka karanto a baya sun wadace mu mu gane falalar qul huwallahu. Domin wani abin mamaki shine duk waɗannan hadisan da ke faɗin falalar qul huwallahu, idan ka dubi hadisi ɗaya da muka wuto a baya, falalar shi ta darkake su, domin bayan ya tabbata shi yana cewa ne ita qul huwallahu ɗin tana daidai da 1/3 na Alƙur'ani. Ma'ana yanzu in ka karanta qul huwallahu kafa uku da nufin kana son ka samu ladan falalan sauke Alƙur'ani, babu shakka za ka samu. Hadisai mun ji su ƙarar sun tabbatar da haka. Jama'a, waɗannan sun ishe mu. Sannan ina son ku gane, daga cikin mutanen da aka samu suke ƙaga hadisan ƙarya dangane da falalolin surori, akwai wani mutum mai suna Nuh, Nuhul Jami', Malam Nuhu na masallacin Juma'a. Shi kullum yake shan mako guda, tun ranar Asabar zai zauna ya ta ƙirƙira hadisan ƙarya game da falalolin surori, sai ranar Juma'a sai ya je da rana tsaka ya fara wa'azi game da waɗannan hadisai. Da wani malamin hadisi ya tambaye shi, ya ce mishi, amma waɗannan hadisai da kake kawo ba su tabbata ba, me yasa kake kawo su?
Ya ce ni kaina na san ba su tabbata ba, amma na ga mutane sun koma sun tare wa karatun fiƙihu ne na Abu Hanifa, suna ta karatun Magazi na Ibnu Ishaq, sun rabu da Ƙur'ani. Shine kowace sura sai in dubi wata ƙarya sai in sharara a kanta domin mutane su kwaɗaitu su zo su karanta ta. Misali, wanda ya karanta iqtarabati sa'atu, ba iqtarabati ba, mai waƙi'a, wanda ya karanta suratul waqi'a kowane dare ba zai yi talauci ba. Kaga nan ma mun ji hadisai da yawa game da talauci. Talauci kuma zaka samu wata cuta ce da ke yawo a cikin kowace al'umma, a kowane gari, a kowane masallaci. To don haka sai suke makalewa da matsalar talauci. Da an ce kaza sai a ce ba zai talauci ba, makwabta ma ba za su yi talauci ba. A yau ai kaga kenan sai a rinka cewa to makwabta ku rinka karanta, mu ma muna karantawa, dan dai duk mu haɗu mu wadata. Don haka gaskiya hadisan ba su tabbata ba jama'a. Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye mu. To bayan wannan jama'a, za mu tsallaka kan ainihin wato sura ta gaba, ita ce Suratul Nasi, a Suratul Falaq. Ita wannan sura makiya ce, wato a Makka aka saukar da ita, kuma tana da ayoyi guda biyar. Ina fata an gane. Malam yake cewa wa hadhihi sura wa Suratul Nasi wal Ikhlas ta'awwadha bihinna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama hina saharatu al-yahud ala ma ya'ti. Wa qila innal mu'awwadhataini yuqalu lahuma. Malam yake cewa wannan ainihin wato sura, wato ita Suratul Falaq da Suratul Nas, wato qul a'udhu birabbin nas, wal Ikhlas, da ita Suratul Ikhlas ɗin nan, ta'awwadha bihinna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da su ya rinka yin ruqya, yana roƙon Allah ya tsare shi, hina saharatul yahud, lokacin da Yahudawa suka yi mishi sihiri, alama ya ati, kamar yadda bayanin zai zo nan gaba insha Allahu ta'ala. Wato lokacin da Yahudawa suka yi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sihiri. Ina so ku gane, su waɗannan surorin ba sun sauka ne asali domin wannan sihirin ba, domin surorin sun sauka a Makka ne, amma shi sihirin a Madina aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato kun ga an yi mishi sihirin yana da surorin a hannu, sai ya rinka karanta qul huwallahu da Falaki da Nasi, yana neman tsari daga wannan sihiri, kuma Allah ya taimake shi sihirin ya karye. Za mu zo mu yi karatu akan wannan ba da daɗewa ba insha Allah. Wakila, malamai suka ce innal mu'awwadhataini kana yuqalu lahuma almuqishatani, ana ce musu almuqishatani, wato ai tubri'ani minan nifaq, wato waɗanda suke warkar da mutum daga cutar munafunci. Waqad taqaddama, ya ce bayani ya gabata ainihin akan haka a cikin wannan tafsirin Qurtubin jama'a, a shafi na 500 da abin nan da 33. A zahiri a daidai can wajen Suratul Nifaq ne, a Suratul Munafiqina, ana ƙoƙarin kawo daga cikin magungunan munafunci shine in Allah ya jarabce ka da cutar munafunci, sai ka rinka yawaita karanta waɗannan ainihin qul a'udhu birabbil falaq da birabbin nasi. Wa za'ama Ibn Mas'ud annahuma du'a'un ta'awwadha bihi. To kun ga da yake ilimi muke ɗiba, an samu wani babban malami cikin sahabbai, kuma yana daga cikin manya-manyan alarammomi, amma shi sai ya ce waɗannan Falaki da Nasi ba surori ne na Alƙur'ani ba. Ya ce addu'o'i ne, walaisata min Alƙur'ani, ba Ƙur'ani ba ne. Khalafa bihil ijma'a min sahaba wa ahlul bait, ya saba wa ijma'in sahabbai. Wato aka ce Annabi ya karantar da shi su, amma shi sai ya ɗauke su a matsayin addu'o'i ne, bai ɗauke su a matsayin ainihin surori na Alƙur'ani ba. To kuma ya tabbata baya rubuta Suratul Fatiha ma a cikin mushafin shi, baya rubuta Suratul Fatiha. To amma ita uzurin da malamai suka kawo cewa saboda ya ga sauƙin haddace ta, tana da sauƙin hadda, amma Falaki da Nasi baya rubuta su a cikin Alƙur'anin shi, sai yake cewa saboda waɗannan addu'o'i ne, ba Alƙur'ani ba ne, wanda ainihin wato ba su daga cikin ayoyin Alƙur'ani. Wannan magana tashi ainihin wato tana nan a cikin Musnad Bazzar a cikin lamba hadisi na 15,086. Yadda lafazin yake shine kana Ibn Mas'udin, kana Abdullahi ya hukkul mu'awwadhatayn min al-mushaf. In ma ya ga ka rubuta sa Qur'ani sai ya sa ya share su. Ina fata an gane. Wai kulu, sai ce inna ma amara Nabi sallallahu alaihi wa sallama an yi ta'awwadha bihima, manzo Allah ya umarni ne a nemi tsari da su. Wa kana Abdullahi la yaqra'u bihima, kuma baya ainihin karanta su a matsayin karatun Alqur'ani. Ina fata an gane. Wannan magana ainihin Imamu Ahmad ya fitar da ita a lamba ta 21,000 Da ainihin wato 181. Haka Al'imam Bukhari a lamba ta 4970 da ainihin wato bakwai. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. Abin da nake so nuna mana jama'a, Alƙur'ani gagara badau ne. Duk yadda kake tunanin ka gagara, in ba haka ba ya su Abdullahi ibn Mas'udin zai zama wannan abu ilimi ne mai sauƙi? Yanzu kai da baka koyi karatu wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, kana da yaƙinin Falaki da Nasi Qur'ani ne. To amma kaga shi sahau, wato rafkanuwa ko kuma mantuwa ta same shi. In kuwa karanta Sayyid Sabiq a cikin Fiqh Sunna ya kawo, ya tattauna ainihin wannan matsala ɗaya bayan ɗaya. Allah ya taimake mu. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am. Eh to, a zahiri bai taba jin Annabi ya karanta su a sallan ba, don in ya ji kan ai ba zai musu ba. Bari ku ji wasu riwayoyi. Mala ya ce qala Ibn Qutayba, Ibn Qutayba ya ce lam yaktub Abdullah ibn Mas'ud fi mushafihi al-mu'awwadhatayn li'annahu kana yasma'u Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yu'awwidhu al-Hasan wal Husayn radiyallahu anhuma bihima. Shi Ibn Mas'ud in ya zo nashi Qur'anin baya rubuta su, saboda shi yana jin Annabi yana karanta su ne ga Hassan da Husain, yana neman musu tsari. Faqaddara annahuma bi manzilati u'idhukuma bi kalimati llahi tamma min kulli shaitanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Sai ya ɗauke su matsayin wannan addu'a da Annabi yake wa Hassan da Husaini, ita ce u'idhukuma bi kalimati llahi tamma min kulli shaitanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Ina roƙon Allah ya tsare ku da kalmomin shi masu cike da albarka daga duk wani shaidani da duk wani mai mugun nufi a kanku. Allah ya tsare ku daga duk wani kambin baka wanda yake abin zargi ne mai cutarwa. Wannan addu'a Annabi ne wa Alhassan da Husaini. A cikin hadisin da ainihin aka ruwaito ta, wanda Al'imamu Ahmad da Bukhari sun ruwaito daga Abdullahi dan ainihin wato Abbas, aka ce kuma Annabi ya ce Annabi Ibrahim ya wa 'ya'yan shi Ismail da Ishaqa. Kenan yanzu sai ka duba, kai ma kakan tofa wa 'ya'yanka waɗannan addu'o'in? Idan ba ka yi, na daga cikin albarka irin wannan majalisin, sai ka fara daga daren yau. Na fata an gane. Sai ka rinka tofa musu wannan addu'a: u'idhukuma bi kalimatillahi tamma min kulli shaitanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Idan su biyu ne. Idan guda ɗaya ne namiji, u'izuka bi kalimatillahi tamma min kulli shaitanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Idan mace ce, u'izuki. Bambancin kenan. Idan duk 'ya'yanka mata ne ka haɗa su za ka yi musu wannan addu'a, sai ka rinka musu u'izu kunna bi kalimatillahi tamma. Idan maza da mata ne, to lamiri na maza ne ke rinjaya, sai ka ce u'izukum bi kalimatillahi tamma. Haka in maza ne dukansu. Wannan addu'a an yi ta, ba wai a ruwa za a tofa ta ba, ba wai tofa musu za ka yi ba, a'a, in ka tara su ka ne musu addu'ar ta isar. Ina fata an gane. In kuma ka ɗauke ta a babi na ruƙuya, kana yi kana tofa musu, to tofawar ya tabbata a sunna, amma ban da yawu. Iska ce za ta rinka fita tana sauka ainihin a baki, a jikinsu. Ina fata an gane. Waɗannan addu'o'in jama'a, mu daure mu rinka wa 'ya'yayenmu. Muna da makiya na gida da na waje, muna da makiya a kan hanya, muna da makiya a ko'ina. Ɗanka wani lokacin zaka tasa a kan keke, wani ya gani kawai sai ji zuciyar shi ta yi zafi, ba don ya san ka ba, ba don ya san kai waye ba. Wannan shi ake kira hassada. Wani kambun baka ne, ɗan ne zai ba shi sha'awa, sai zama yana da kambin baka ko yana da kambin ido. Shi ko kambin baka ko kambin ido, za mu zo za mu yi magana a kansu in Allah so a waɗannan darussa namu a hankali. Wata cuta ce wadda ba maita ba ce, ta sha bamban da maita. Daga cikin abin da ke bambance su da maita shine ita maita abu ne muktasab, abu ne da kake zuwa kake tsururuto shi, kake nemo shi, ko ka siya ko ka nemi a baka. Don haka kuskuren da mutanen muke a ƙasa Hausa, sai a ɗauka duk inda maye yake to ɗan shi ma maye ne. A'a, ɗan maye ba maye ba ne, sai in shi mayen ya saka mishi maitar, don aba ce wadda ake sakawa. Idan ba a saka wa mutum ba ko bai neme ta ba, baya samunta. To maita ba wani abu ne daban ba, nau'i ne daga cikin sihiri. Ya kamata ka gane kawai. Don haka maita akwai ta, tana faruwa, sai dai kafirci ce. Ina fata an gane.
To shi ko kambin baka, ku kiyaye, abu ne wanda akwai shi, amma kai kanka da kake da shi in ba ya bayyana ba baka ganin shi, ba kai ka nemo kanka ba. Wato cuta ce ta ɗabi'a, kamar yadda Allah yakan halicci wasu mutane da warin baki. Duk yadda suka yi buroshi ko asuwaki da duk yadda suka yi amfani da magunguna na kurkura baki, sai bakinsu ya yi ɗoyi. Akwai mutanen da ke da warin jiki, duk yadda suka yi wanka, suka shafa mai, suka shafa ainihin turare, sai jikinsu ya yi wari. To haka cutar maita take, sai in haka cutar kambin baka take, afuwan. Sai dai ku kiyaye, a cikin sunna ana iya karyawa mai kambin baka kambin baka. Idan ya bayyana mutum yana da kambin baka, abu ne mai sauƙi. Waɗannan kalakil ɗin su za a rinka karantawa ana tofa mishi. Falaki da Nasi a karanta a tofa mishi da safe da yamma, da safe da yamma, kwana 3 ne, kwana 7 ne, sai Allah ya yi mishi. Cuta ce wadda yake ɗan adam yakan samu kanshi a halinta bai sani ba, domin sahabbai sun fi kowa nagarta a duniya, amma sai ga Sahal yana da wannan cutar. Sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ai Sahal ya ba da labari, Rafi'u dan Khadij yana da wannan cutar. Ya ce suna tsaye a bakin kogi, sai kawai sai ainihin wato Sahal ya tuɓe yana wanka. Sai kawai sai wannan ya dube shi ya ce, "Kai, ban taɓa ganin fata mai kyau da laushi irin taka ba." Yana faɗin haka sai kaɗa abin hawan shi ya gaba. Yana wucewa sai wannan ya faɗi magyar-magyar haka kamar zai mutu. Irin abin da wani lokacin yana faruwa a ƙasar Hausa, ba maye ba ne, amma saboda ba mu iya bambance maye da mai kambin baka ba, sai mu hau dukan shi, mu ce maye ne, mu ce ya tsallaka shi, ya ta rantsuwa cewa shi ba maye ba ne. Da aka je aka kai kuka ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, "Kuna tuhumar wani ne?" Sai suka ce, "Ba wani da muke tuhuma sai dai wane da ya ce kaza, ya ce kaza." Sai ya ce aje a kira shi. Naka kira shi, Annabi ya ce, "Alama ya qtulu ahadukum akahu? Dan me ɗayan ku zai kashe ɗan uwan shi?" Ya ce, "A manzo Allah, ni ban yi mishi komai ba." Ya ce, "Ayo, baka faɗi wata kalma ba?" Ya ce, "Iya abin da na faɗa, ban taɓa ganin fata mai kyau da laushi irin tashi ba." Ya ce, "Me yasa? Wahalla barakta? Me yasa baka ce Allah ya sa albarka ba?" To daga nan sai aka gane ashe duk abin da kaga ya baka sha'awa ko ya burge ka, motar wani ce, babur ɗin wani ne, menene, sai kai marmaza sai ka ce Allah ya sa albarka. Ina fata an gane. Wannan shine makarin kenan daga mai yiwa baka san ko kana da wannan cutar ba. To jama'a, idan kun gane wannan, sai ku gane ashe daga hanyoyin da za mu bi mu bambance shine wannan abu ne wanda yake nemowa. To tun da nemowa ya yi, ya jefar da abin da ya san ya nemo. Wasu akan ba su wasu abubuwa su ajiye. Kullum in kana son maita ta tayi, sai a ce murza wannan laya, da ka harari mutum zai faɗi ya suma. To shikenan, yanzu me mafita akan wannan? Wannan layi ya ƙona ta, ko kuma a je ainihin wato a karanta wasu ayoyi na fakkus sihiri, irin Ayatul Kursi, irin wannan ayoyi Falaki da Nasi, a karanta a sa a ruwa a zuba waɗannan layu, sai a je bayan gari sai a samu wani wuri a haƙa rami kawai sai a zubar. Shikenan sun lalace, shi maita za ta tafi daga gare shi. Amma in aka kama mutum da maita, idan bai tuba ba jama'a, hukuncinta shine a datse kanshi. Sai dai wannan datse kai abu ne wanda yake tabbata a hannun alkali, domin mai yiwuwa kai abin da zaka gani maita ce zama ba maita ba ce, kambin baka ne. Shi ko alkali yana da ilimi ko kuma yana gayyato masu ilimi akan al'amura su taya shi domin gane hakikanin gaskiya kafin hukunci. Saboda haka jama'a, sai ku kiyaye wannan. To wannan ainihin wato Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ne wa Hassan da Husaini waɗannan addu'o'in. Don haka mata da suke jin mu kai tsaye ko kuma mata da za su ji mu ta kafofin yada bayanai na zamani, sai ki duba ko kin iya wannan addu'a. Wa'izuki bi kalimatin lahi tamma, zaki wa yarki ko ki wa ɗanki, u'izuka bi kalimatin lahi tamma. Kai kanka kuma za ka iya wa kanka wannan addu'a, sai ka ce a'udhu bi kalimatin lahi tamma min kulli shaitanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. To kayi wa kanka da kanka kenan. Ina fatan an gane. Wannan addu'a ta kai matuƙa ƙwarai da gaske, kuma kun ga ainihin wato alaƙarta da wannan wuri.
To waɗannan su ne maganganun da ainihin wato malamai suka faɗi, suka ce Ibnu Mas'udin ya ainihin wato yi dangane da mu'awwazataini. Amma wani malamin sunna daga cikin malaman Larabci mai suna Al'imamu Abubakar Al'ambari sai ce: wa hadha mardudun ala Ibn Qutayba li'anna al-mu'awwadhatayn min kalami rabbil alamin al-mu'jaz li jami'il makhluqina, wa u'idhukuma bi kalimati llahi tamma min kalam al-bashariyyin wa kalam al-khaliq alladhi huwa ayatun li Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama khatamun nabiyina wa hujjatun lahu baqiyatun ala jami'il kafirina la yaltabisu bi kalamil adamiyina ala mithli Abdullah ibn Mas'ud al-fasih al-lisan العالم باللغة العارف بأجناس الكلام وأفانين القول. Kun ji wani malami shi kuma sai tashi ya kare Abdullahi dan Mas'udin, ya ce wannan magana da Ibnu Qutaiba ya faɗi magana ce a bar ai watsi da ita kuma a jefa wa Ibnu Qutaiba a bashi. Ya ce domin ita Falaki da Nasi ai maganar Allah ce, maganar Allah kwa duk inda take ta sha bamban da maganar ainihin mutane. Wannan magana u'izu kuma bi kalimatin lahi tamma, tare da cewa magana annabi ce, amma dai ba nassin Qur'ani ba ne. Yaushe za a ce ta rikice ta haɗe wa Ibnu Mas'udin, ta saje da ita da Falaki da Nasi? Sai ce Ibnu Mas'udin wanda yake sahabi ne mai fasaha wajen harshen Larabci, masani game da ainihin fannoni na lugha, sannan kuma mutumin da ya kware da dukkan fannoni na ainihin wato maganar Larabci, wato shi ya yi wannan magana ne don ya kare Ibn Mas'udin. Amma gaskiya saboda Allah, idan mun karɓi gyaran da ya wa Ibn Qutaiba akan cewa Ibn Mas'udin ya ɗauka da ita da u'izu kuma duk ɗaya ne, in mun karɓi wannan gyaran, amma kuma ba yadda za a iya wanke Ibn Mas'udin game da waccan magana ta tabbata ya yi ta, cewa Falaki da Nasi ɗin ba su daga cikin ainihin Alkur'ani. Ko da shi Ibn Mas'udin bai ce ta yi ɗaya da waccan addu'a ba, amma dai ya tabbatar da cewa ba ta daga cikin Alkur'ani. Wannan abu ne wanda shi yasa muka faɗi littafan da suka ruwaito. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka. Wasu kuma malaman sai malam yake cewa wa qala ba'dun nasi lam yaktub Abdullahi ibn Abdullahi al-mu'awwadhataini li'annahu amina alaihi ma min an-nisyan. Wasu suka ce yana sane, sai dai ya kuɓuta daga ainihin wato yana ganin ko bai rubuta su ba, ba zai manta su ba. Fa asqatahuma wa huwa yahfazuhuma, sai ya cire su daga Qur'ani tare da ya ainihin haddace su, kama asqata fatihatal kitab min mushafihi, kamar yadda ya cire Fatiha daga ainihin wato littafin nashi. Ina fata an gane. Sai malai yake cewa wala yushakku fi hifzihi wa itqanihi laha, ba a shakka game da ya haddace Fatiha kuma ya iya ta. Faradda hadha alqawl ala qa'ilihi wa ihtajja alayhi bi annahu qad kataba idza jaa nasrullahi wal fatah wa inna a'tainaka al-kautsar wa qul huwallahu ahad. Wato wasu suna son su kare Ibn Mas'udin ne cewa ai kaza kaza, cewa ai ya rubuta ta ne saboda ya ki rubuta su ne saboda ƙananan surori ne. Ya ga ce yau ai ga waɗanda suka fi su kankanta kamar idza ja'a, ita kuma ya rubuta ta. Wato ya tabbata Ibn Mas'udin da ya waccan magana game da shi. Ina fata an gane. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Jama'a, waɗannan su ne takaitattun bayanai dangane da abin da ya shafi wannan. Sai kuma ainihin wato ita Suratul Falaq. Suratul Falaq an kira ta da Suratul Falaq kamar yadda aka kira Suratul Ikhlas da Suratul Ikhlas, wato surar da ke ɗauke da bayani dangane da tsarkake Allah daga duk wata naƙasa. To wannan kuma Falaq, an ciro wannan kalma ne, kalmar farko daga cikin kalmomi, wato kalmar ƙarshe da ta zo a aya farko, daga nan aka ciro Falaq. Falaq, qul a'udhu bi rabbil falaq. To falaq shine wayewar gari. To daga cikin surorin Alkur'ani akwai irin wannan hikima da Allah Maɗaukakin Sarki yakan yi, sai a ciro wa sura suna daga wata kalma wadda ainihin ta zo a ciki, ko kuma tarihin wani bawan Allah ko wani annabin Allah kamar Maryam, kamar Suratu Yusuf da makamantan haka. Ina fata an gane. Malam ya ce fihi tis'atu masail, akwai mas'aloli guda tara. Su mas'alolin nan guda tara: al'ula, mas'alar farko, rawan Nasa'iyu an Uqbata ibn Amirin qala, Uqbatu dan Amir ya ce: ataitu nabiyya sallallahu alaihi wa alihi sallama wa huwa rakibun, fawada'atu yadi ala qadamihi فقلت أقرئني سورة يوسف، فقال لي: ولن تقرأ شيئا أبلغ عند الله من قل أعوذ برب الفلق. وعنه قال: بينما أنا أسير مع النبي صلى الله عليه وآله وسلم بين الجحفة والأبواء إذ غشيتنا ريح مظلمة شديدة، فجعل رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يتعوذ بأعوذ برب الفلق وأعوذ برب الناس، ويقول: يا عقبة، تعوذ بهما، فما تعوذ متعوذ بمثلهما. قال: وسمعته يقرأ بهما في الصلاة. Jama'a, kun ji wannan hadisi wanda al'imamu Abu Dauda ya ruwaito shi a lamba ta 1463. Ga yadda hadisin yake. Nasa'i ma ya ruwaito shi a juz'i na 8, shafi na 254. Imamu Ahmad a lamba ta 17,341. Wani sahabi ne mai suna Uqbatu ibn Amirin ya ce: Ataitu nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wa huwa rakib. Na je wurin Annabi sai na same shi akan wata dabba a haye. Fa wada'tu yadi ala qadamihi, sai na ɗauko hannuna sai na ɗora akan kafar shi sallallahu alaihi wa sallam. Fa qultu, sai na ce: Aqri'ini surata Yusuf, ya manzo Allah, koya min karatun suratu Yusuf. Faƙala li, sai manzo Allah ya ce: Walan taqra shay'an ablagh inda Allah min qul a'udhu bi rabbil falaq. Babu wata sura da zaka karanta da ta kai fasaha a wurin Allah fiye da qul a'udhu bi rabbil falaq. Yanzu kun ga wannan yana nuna falalarta kenan, akwai fasaha a ciki. Har wa yau dai shi Uqbatu din ya ce: Bainama ana asiru ma annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama bainal Juhfa wal Abwa. Muna tafe tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallama tsakanin Juhfa. Juhfa ita ce in an tsallaka wannan kogi yanzu da muke cewa kogin Maliya, to daga an tsallaka to zuwa ga ainihin garin Abuwa, inda mahaifiya Annabi sallallahu alaihi wa sallama ta rasu. Idh ghashiyatna rihun muzlima shadida, sai wata guguwa ta taso mana mai ƙarfi da kuma duhu ta zo ta lulluɓe mu, guguwa ce mai ƙarfi. Faja'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ta'awwadh bi a'udhu bi rabbil falaq wa a'udhu bi rabbin nas. Sai manzo Allah ya rinka karanta qul a'udhu bi rabbil falaqi da kuma bi rabbin nasi. Wa yaqulu, yana cewa: Ya Uquba, ya kai Uquba, ta'awwadh bihima, ka nemi Allah ya tsare ka, kai ma ka rinka karanta su. Fama ta'awwadha muta'awwidhun bi mithlihima. Duk wani mai neman tsari da yake neman tsari da wani abu, to bai taɓa neman tsari da irin qul a'udhu bi rabbil falaq da bi rabbin nasi ba. Wato babu wasu addu'o'i masu ƙarfi kamar su, jama'a. Ina fata an gane. Ya ce wa sami'tuhu yaqra'u bihima fi salati, kuma na ji Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana karanta birabbil falaki da birabbin nasi a cikin ainihin sallah. Jama'a, yanzu wannan ya karantar da mu cewa duk wani bala'i da ya taso maka, kowane iri ne, misali kamar tasowar guguwa, ka ji iska tana neman ta ɗaga rufin kwananka, ka ji iska tana neman ta yaye rumfar kasuwarka, ka ji iska kana tafi a mota, jama'a, ka ji tana girgiza motar tana neman ta da ita. Ku ji kuna tafiya a cikin jirgin sama, jama'a, ku ji kun shiga wata irin gargada a cikin iska, kuna tumbling, kuna sama da ƙasa. To da me za ku nemi tsari? Sai ku yi Falaki da Nasi, sai ku yi ta karanta su. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau? Duk wani hali da ka samu kanka, kaddara wata rana 'yan yankan kai su kama ka, ita karanta ta, Falak da Nasi, kai ta karanta ta, mi ta koya kuma 'ya'yanmu a kan su nace makaranta ta. Ina fata an gane. Warawan Nasa'iyu an Abdullahi qala, wato sai mun zo muna fassara waɗannan surorin za ku ga ma'anar waɗannan abubuwan sun bayyana. Domin ku saurara ku ji jama'a, duk wata halitta ta Allah Maɗaukakin Sarki sai da ka kamo sunan Allah ka nemi Allah ya tsare ka daga sharrinta, kowace iri ce. To babu wata sura wadda take da kalmomi da suka tattaro bayanai a cikin ayoyi takaitattu irin waɗannan ainihin ayoyin, jama'a. Ina fatan mun gane. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. To shine sai Imamu Nasa'i ya sake ruwaitowa an Abdullahi, daga sahabi Abdullahi dan Mas'udin, kala ya ce: Asabana tashun wa zulma, wato duhu da kuma ainihin wato iska, iska da duhu suka same mu. Fantazarna Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yakhruj, muka saurari manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya fito. Amma a wata fassara suka ce tash ɗin nan wato ruwan sama, ga ruwan sama ga kuma ainihin duhu. Sai manzon Allah ya fito, thumma zakara kalaman ma'anahu, sai Ibn Mas'udin ya faɗi wata magana wadda ma'anarta ita ce: fa kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama li yusalli bina, fa qala: Qul.
فقلت: ما أقول؟ قال: قل هو الله أحد والمعوذتين حين تمسي وحين تصبح ثلاثا يكفك كل شيء. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito, ga ruwa an yi mai yawa, ga kuma duhu. Da ya fito don yi mana sallah, sai ya ce, "Kace, kace." Sai na ce, "In ce me ya manzon Allah?" Sai ya ce, "Ka karanta qul huwallahu ahad da kuma Falaki da Nasi, ka karanta kafa uku da safe, kafa uku ainihin da yamma, Allah zai tsare ka daga komai." To wannan Annabi ya faɗe su ne a matsayin kuma azkaru sabahi wal masa. Azkaru sabahi wal masa su kuma ana yin su ne ɗayan lokuta guda biyu. Ko dai azkaru sabah ka yi bayan ka'idar da sallah asuba, ka yi qul huwallahu kafa uku, Falaki kafa.